Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu, zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo. Jin za ta fara yi musu surutu ta tona musu asiri, sai suka yi ƙoƙari suka ja ta suka fita da ita. Baba Sani ya kira Fatima, ya ce, "Fatima, ƙanwan nan taki al'amarinta fa ya fara bani tsoro." Sai Fatima ta ce, "Don Allah share ta, zafin mutuwa ne." Sai Baba Sani ya ce, "Kai a'a, wata rana fa ina ganin za ta iya tona mana asiri, kawai ita ma a sa ta tabi yaya." A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Kin ga in ya so ni da ke sai mu yi auren mu kawai. Ta buga ƙirji ta ce, "Kai a'a wallahi ba zai yiwu ba, ka ce za a yi kashe-kashe kenan. Ni ban gaji da 'yar uwata ba, ina son abata. Kai a'a wallahi da sake." Ya jinjina kai ya ce, "Haka kika ce? Ni ba na son nawa ɗan uwan, ko na gaji da shi ne, ko kuwa dai kina son ki faɗa min butulci za ki yi min?" Ta ce, "Zancen butulci bai taso ba, idan baka gaji da malam ba, to me yasa ka sa aka kashe shi?" Ya ce, "Na ji, a bar zancen, kar rayuka su ɓaci, don za a iya yin ta'addanci a gidan nan." AQ kuwa ya zama raƙumi da akala a gun Safiya. Lokacin da Murtala ya rasu, da shi aka yi komai, amma wannan mutuwar bata zamo darasi a gare su ba. Burin anti ya cika, kuɗin AQ kawai suke ci. Safiya an zama wata ƙusa, sutura kawai da take sakawa sai ɗan wane da wane, takalma kowanne da jakarsa, kowane kalar kaya da 'yan kunnayensa da sarƙa da awarwaraye. Turarurruka kala-kala, kayan kwalliya iri-iri, abin dai sai wanda ya gani. Zaune take ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai AQ ya ce mata, "Sweetie na, zan je in kai wannan saƙon." Ta ce, "Wurin wa? Wai mato ka ba wani ya kai mana." Ya ce, "No, saƙon yana da muhimmanci. Na san dai kishi ne yake damunki." Ta ce, "Na gode masoyina, ina fatan dai ka rabu da wannan mayyar yarinyar." Ya manna mata kiss a kunci, sannan ya ce, "Zan tabbatar miki da haka, kar ki damu." Muna zaune ni da yaya a tsakar gida muna hira. Khadija ta shigo da gudu. Ta ce, "Anti, ga wani a waje yana kiranki." Na dubi yaya, ya dube ni. Na ce masa, "Zo mu je mu ga su waye." Yaya ya ce, "A'a, gaskiya ni fa ba zan je ba, saboda ban gama warwarewa ba. Ba na son abin da zai ƙara ɓata min rai." Na ce, "Haba ɗan uwana rabin jiki, taso mu je, za a kiyaye insha Allah." Na ja hannunsa muka yi waje, mamaki ƙarara ya bayyana a fuskata. Take na ji wani haushin kaina, na yi tir da Allah wadai da zuciyata, domin ita ke jefa mutum halin ƙaƙanikayi. Ji na yi kamar yau ne ranar farko da na fara ganinsa. Sansa ya dawo min sabo fil, na ji tamkar rungumo shi don tsananin farin ciki. Ya miƙa wa yaya hannu suka gaisa, na gaishe shi tare da cewa, "Shi kenan dan ba soyayya ba a zumunci, kai da waye a motar, ko Safwan ne?" Zuwa ya buɗe mata gaban motar, ta zuro ƙafa waje, ga alama ita ta tuƙo su. Ya kamo ƙugunta, ta kamo nashi suka ƙaraso, hawaye suka cika ido na fal. Wani irin kishi ya kama ni, na daure dai ban bari sun zubo ba. Ita ya ba wa takardun nawa ta miƙo min ba tare da yi min kallon arziki ba. Yaya ne ya fusata don ya san raina ya ɓaci, ya fincike hannun Safiya tare da falla mata mari ya ce, "Ke wata irin shaiɗaniya ce, idan ba kya kunyar Allah to ba kya tsoron bakin duniya?" AQ ya ɗaga nasa hannun ya falla min mari, sannan ya ce, "Ka san ba za ka mari Safiya saboda sha'awatu ba, an yi canji, kowa ya mari ta kowa. Kai ni fa in dai akan Safiya ne, zan iya rabuwa da kowa, kuma zan jarraba a kanka yau, daga yau babu ni babu kai." Yaya ne ya ce, "Ƙanwata, ki yi haƙuri, ki shiga cikin gida." Bayan na shiga gida, sai na ɗan laɓe a zaure, sai na ji faɗa ya kaure tsakanin AQ da yaya. Sai na ƙara komawa a guje, da ƙyar na raba su, tsakanina da Safiya sai harara. Bayan tafiyar su yaya ne ya yi ta lallashi na akan in yi haƙuri, komai zai zo ƙarshe. Washe gari da motar yaya na je sakatariya ƙaramar hukuma, na amso posting letter ɗina, inda zan je bautar ƙasa. Ina dawowa na buga tsalle, na ce, "Yaya, an yi posting ɗina Abuja."
Sai ya ce, "To sai me? Abu ɗaya ne kawai yake damuna, ba na son rabuwa da ke." Sai na yi dariya kawai na wuce. Bayan na kammala bautar ƙasa shekara ɗaya, aka ɗauke ni aiki a nan Abuja, wato kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa. Na je na yi intabiyu, bayan komai ya yi daidai, na shirya don fara zuwa aiki. Saboda ana ƙarasa ɗan gyaran gidan da zan zauna, shine aka kama min hotel nan wajen Maitama. Ranar da zan fara shiga ofis, ranar da safe, na kammala komai sai na ji an danna ƙararrawar ɗakina. Mai aikin otel ɗin ne ya kawo min breakfast. Fitarsa ba jimawa ya dawo ya kawo min makullan mota. Da na tambaye shi injuwa, sai ya ce wani mutum ne ya ce zai je ya dawo. Ina fitowa na ci karo da ita a harabar ajiye motoci da ke hotel ɗin. Na shirya tsaf cikin jeans blue da t-shirt, sai na ɗora after dress a kai. Ban zame ko ina ba sai wurin da aka bani a matsayin ofis ɗina. Bayan na ajiye motata a harabar ajiye motoci, amma na sha kallo kafin na ƙarasa. Na ɗauki ƙafa ɗaya kan ɗaya na ɗora, yayin da kujerar ke juyawa da ni gefe da gefe a hankali. A gabana wani tebur ne da wani ƙarfe a samansa, daga ƙasa an rubuta Barista Sha'awatu Abdullahi. AC na kai min karo ta ko'ina. Wayar yaya na kira, ina jin hayaniyar su Khadija da Asiya. Muka gaisa, na ce, "Yaya na, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, 'yar uwa." Sai na ce, "Ina ma kana kusa, wallahi komai ya yi daidai, amma dai za ka dinga kawo min ziyara ko?" Sai yaya ya ce, "Ni da amaryata Khadija za mu rinka zuwa." Na ce, "A ina murna, ka ce magana ta daidaita kenan." Ya ce, "Ke dai sai mun haɗu, gashi Umma ba ta kusa da kun gaisa." Sannan ya ce, "Mun yi kewar ki fa." Bayan mun gama hira da yaya, zamana ba jimawa na ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Sai na ce a shigo. Wani masinja ne ya shigo wanda na gane masinjan ofis ɗina ne. Sannan ya ce, "Hajiya, ana son ganin ki yanzu." Na ce, "To baba, mu je ka yi min jagora." Tafa nake ina biye da shi har ɗakin da ake taron, wanda aka jera shi da ƙayatattun kujeru. Wurin ya ƙayatu sosai, akwai 'yan fulawoyi a sama. Gashi an jera ruwa da maltinas. Tunda na zauna a kujerar da aka nuna min ban ɗago kai ba, har babban alƙali mai shari'a ya gama jawabinsa. Bayan na miƙe ya gabatar da ni ga abokan aikina, yana nuna su tare da faɗin sunana. Kujera ta ƙarshe na ji an ambaci sunan wani Muhammad Nasir a can baya. Duk wanda na kalla sau ɗaya ba na ƙara kallonsa. Yanzu kuwa sai na samu kaina da son ƙara kallonsa. Tabbas mai sunan ya ci sunansa. Ya haɗu sosai. Gabana ya shiga faɗuwa, ko dai ɗan uwan AQ ne? Na ga suna kama. Bayan na koma ofis, tunaninsa ya dame ni, hakan ya sa har na shigo ofis ɗina ban sani ba. A firgice na ɗago kaina, yayin da na ga mutumin nan yana min murmushi, ya ce, "A yi haƙuri da katsalandan," ya faɗa da harshen Turanci, ya yi gaba. Na ajiyar zuciya. Fitarsa ta fi min daɗi, da alama wannan duk wanda ke tare da shi ba makawa a kamu da son shi. Domin ni kuwa tsoron soyayya nake, dan na yi ban ji daɗi ba. Sa'adatu, ko ke a lokacin idan na ce miki zan yi soyayya, ai ya kamata ki hana ni. Washe gari ma ban daɗe da zama a ofis ba, Muhammad Nasir ya shigo. Ya nemi kujera ya zauna yana kallo na. Sai na ce masa, "Good morning." Sai ya ce min, "Morning, barista, ya aiki?" Na yi shiru. Magana ya ci gaba da yi cikin isa. Sannan ya ce, "Na yi ƙoƙari tun ranar da na fara ganinki in kaucewa afkawa tunaninki, amma hakan bai yiwu ba. Idan ba damuwa kuma baki da aure, ina neman zuciyata ta yi ƙawance da ke." Sai na ce, "Ba damar haka, ina da aure." Sai ya yi dariyar ƙeta, sannan ya ce, "Ni ba ɗan yaro ba ne, kuma ba yaro ba. A wurin aikina ba na tare da wata matsala, matsala ta ɗaya ce yadda wannan bawan Allah yake takura min. Kullum sai ya zo ofis ɗina, kuma ba wani labari muke ba. Kawai zuwa yake ya dame ni da tambayoyi, wata tambayar in bashi amsa, wata kuma in share shi. Yau ma kamar kullum bayan ya shigo mun gaisa sai ya ce, "Ni fa ba zan shafa miki lafiya ba, sai kin sanar da ni ke ‘yar wane gari ce." Na ce, "Katsina nake." Ya ce, "Wane anguwa?" Sai na ce, "Ƙaramar hukumar Batsari." Ya ce, "A Batsari a wace unguwa kike?" Na ce, "Kusa da babbar tashar mota, a nan gidanmu yake." Ya ce, "Kamar idan na zo ganinki, gidan wa zan ce a kai ni?"
Sai na ce, kai ni fa ka dame ni da tambaya, don girman Allah ka ƙyale ni, ni fa na faɗa maka ina da aure. Ya ɗan yamutsa fuska ya ce, aure? Allah ya sa da mijin kike yawo. Babu mai raba ni da ke sai Allah, ke bari na faɗa miki gaskiya, duk wanda ya ganki ya san baki da aure, ni idan ma kina da shi ba matsala ta bace, ai ba cewa na ina son ki aure ni ba. Na nemi mu zama ƙawayen juna ne, kin gane? Na ce amma dai kai musulmi ne, ka san kuma babu ƙawance tsakanin mace da namiji. Ya ce karki zaton ina neman gidanku ko wani abu nake nema a gare ki, ki fassara ni da wata kalma daban. Shi ƙawance ana yin sa ta dalilai da dama. Sai na ce in dai mijina ne, kana nan zai same ka. Ya ce ina da buƙatar lambar wayarsa idan za ki bani. Na ce a kan wane dalili? Ni fa na gaji wallahi ka takura min. Ya ce dalili kawai don na rinƙa jin muryarki. Dama na san mai kyau kamar ki ba ta rasa masoya. Haka kuma neman aurenta sai mai haƙuri. Ya yi ficewarsa ya bar ni a nan. Dan dole ba dan na so ba nake sauraron M Nasir. Ganin haka ya ba shi ƙwarin gwiwar liƙe min. Wani lokacin sai kawai in gan shi a otal ɗin da nake. Wai ya zo taya ni hira. Da na fara yi masa ƙorafi sai ya hana ni magana. Tamkar abun sammu. Ba na iya yi masa jayayya. Yaya kan kawo min ziyara ƙarshen wata, amma ba su taɓa haɗuwa da M Nasir ba. Kuma duk zuwan da zai yi sai na koya masa karatu, musamman littattafan hadisai. Yau ma kamar kullum, yaya ya zo mun baje tsakar ɗaki, muna karatu kamar yadda muka saba. Sai na ji an ƙwanƙwasa ƙofa, na ce ya shigo, na san dai ko wane ne. Bayan ya miƙa wa yaya hannu sun gaisa, sai na ce, yaya wannan abokin aiki na ne. Sunansa Barista Nasir. Barista, wannan yayana ne. Suka ƙara gaisawa. Ganin muna karatu, ya ce in ci gaba, shi ma zai zauna ya ci gaba da sauraron mu. Bayan mun kammala karatunmu, muka rufe da addu'o'i, muka tashi. A can Batsari kuwa zuciyar Anti Maimuna ce ta buga. Haƙiƙa ba ta taɓa zaton yayarta za ta ci amanarta ba sai yau. Kai lallai da sake, wallahi yadda take son mijinta, ta yarda ta ɓata da kowa a kansa. Wasu al'amura ta rinka tunawa yadda ta ga yayarta tana shigewa mijinta, suna yawan keɓewa da sunan shawara. Yanzu ga al'amura nan a kanta suke ƙarewa da 'ya'yanta. 'Ya'yan yayar tata kuwa ko ciwon kai ba sa yi. Ta ci alwashin sai ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. Wurin bokan nan ta ƙara komawa. Bayan ta je sai ya fasa ihu ya ce, dama na san za ki dawo. Bayan tafiyarki an sanar da ni, mijinki yana tare da 'yar uwarki. Kina son ɗaukar fansa ne? Abin da zan yi miki shine za a rubuce jikinki a wanke, idan kika zuba a abin sha suka sha, to ba za su ƙara sha'awar juna ba. Tun bayan da ta dawo daga gidan boka, sai ta sauya wa 'yar uwar ta fuska, ba wata hirar arziki da suke yi. Hankalinta ya ƙara tashi jin kwanaki 2 da boka ya bata sun yi, amma babu abin da ya canza. Kuma gashi duk ta aiwatar da abin da ya ce. Zuwa tai ta samu Baba Sani wanda yake kwance yana hutawa. Kai da ganinsa ka san yana yadda yake so da dukiyan marayu. Sai ta ce, mai gida, ni dai al'amarin nan ya fara damuna. Kai wai baka kishi na ne? Ka yi tunani mana. Yaran yaya garau suke, namu fa. A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.